Mu kamar da kuke gani dai, ga mu da bayan mun kawo muku sarki, to kuma ga mu da mai unguwa, wanda shi ma insha Allah za mu ɗan ji daga bakin shi ta yadda aka yi aka shiga wannan halbi da kuma irin nasarorin da aka samu da kuma 'yan nasihohi da zai yi ma mahalba. Kamar da aka sani dai, mafi yawa manyan mahalba suna cewa mahalba dai ba a san mu da tsogumi ba. Duk inda aka zanna zaka ga mafi yawa sai dai magana kila labarin daji, na je wuri kaza na kashe kaza, kila ko labarin asiri ko labarin wani biki, kamar yadda yanzu haka na iske an raba halawa wani biki. To kusan dai shine zumunci tsakanin mahalba. Amma dai ka in cika ku da ɗumi, za mu so mu ji tare da wa muke.
Assalamu alaikum, kuna magana da mai unguwa Abdulrauf Dokar Gamji.
Na'am.
Ni
Mai unguwa, da farko kafin mai nisa, wace alaƙa ke tsakaninka da sarkin bindiga na Charanchi?
Alhamdulillah, alaƙa ta da sarkin bindiga amana ce da yadda wadda Allah ya haɗa mu ta wannan sana'a. Ni ina yaro gare shi, na taso ina koyon harbi, kuma ya jawo ni jikin shi bakin gwargwado, ya riƙe min amana, ni ma na riƙe mashi bakin gwargwado, sai in ce alhamdulillah.
To mai unguwa, an sani cewa da inda aka ce sarki, zaka ga wani ya ji daɗin mulkin shi, wani kuma ba zai ji daɗin mulkin shi ba. Kai ya abin yake wurinka game da mulkin da sarki ke maku na sarkin bindiga na Charanchi?
To alhamdulillah, sarkin bindiga Altine na ƙaramar hukumar Charanchi, gaskiya ba abin da za mu ce sai dai godiya da Allah sa alkhairi. Duk wani wanda zai kawo wata kushe sai dai yayi irin abin nan da ba a rasa ake cewa hasada ga mai rabo taki ce. To gaskiya mu sarkin bindiga akan shugabancin shi muna godiya da Allah sa alkhairi, kuma Allah ya ƙara jagoranci. Muna godiya 100% gaskiya.
Mai unguwa, me ka taɓa kashewa wanda ka burge kanka kuma ka burge duniya?
To alhamdulillah, gaskiya bakin gwargwado sarki ya ja ni muna zuwa daji, kuma mun taɓa zuwa daji nan arewa. Ni kaina lokacin ban san a dajin a halbin nan ba, na ɗan fahimci wani abu sai lokacin da muka je da shi. Mun shiga farauta, muna ta farauta haka ne ma da daddare. Daga nesa ya hasko wata gada, yake ce ma mai unguwa ya ɗago min haske. Na ganta, ya ɗaga min haske, tana cikin haske. Na yi bugu, ban yi tunanin na kashe ta ba. Sai bayan mun taho yake cewa ka fa kashe gada in, sai na ce mai i tabbas ban ina sa ran haka. Muna zuwa muna duduba sai muka same ta a kwance gindin geza. Ni kaina ban yi tunanin hakan ba, amma shi dalilin daga jin halbin da cikin haske ya gane cewa na kashe ta.
Ya kuke gane idanun nama cikin duhu idan kun haska? Gashi na ji ka ce yayi ma ya daga maka hitila, kenan kuna yin magana da hitila, ka ba da sako da hitila, ba da sako da hitila.
Eh, wannan gaskiya ne.
To ya kuke gane nama idan kun haska shi da hitila, ku gane cewa wannan kila nama kala kaza ne?
Alhamdulillah. To ai kowane idan nama ya bambanta da kalar wancan idan.
Kenan idan mage ba idan gada ba ne ba?
Idan mage ba idan gada ba ne.
To ya ake ana ganewa?
Alhamdulillah, shi idan mage da ka haska shi za ka gan shi fariƙar, za ka gan shi daga nesa fariƙar. Shi kuma kaga idan gada zai baka kala ta daban, ba kala wancan zai baka ba. Haka shi ma zomo, in ka haska shi daga nesa idan shi za ka gan shi jawur. To kaga duka kowane nama da kala hasken da zai baka na gilas ɗin idan shi.
Wato yau da gobe ke sa a goge a dinga gane kowanne.
Alhamdulillah. To ai yau da gobe dama a dukkan abin da kake yi kullum kana ƙara karatun shi, kana fahimtar wancan mine ne, wancan mine ne. Duk shi ke ƙara sanya mu laƙanci haka, kuma da kamar su Altina sarkin bindiga suna ƙara fahimtar da mu yadda abubuwa suke. Idan kaza ya bambanta da na kaza, in ka hasko kaza zai baka kala ido kaza, to kaza ne.
Mai unguwa, ka taɓa gamuwa da wani ƙalubale a cikin tafiye-tafiyenka na farauta wanda ka sha da ƙyal?
To duka wannan shi ga duk hudar da kake yi ba a rasa ƙalubalance kala-kala irin wannan. Mun sha irin wannan shiga haka, mu je ga ɓangaren daji, wasu abubuwan baka taɓa zaton su ko za ka fita, Allah ya kawo masu, kuma sai Allah ya kawo ma mafita a hita cikin kwanciyar hankali sakamakon addu'a da ake ta yau da kullum.
Wace shawara zaka ba mahalba 'yan uwa?
To alhamdulillah, ni ina ba 'yan uwana maharba shawara, shi dukan hudar da kake daga cikinta, to cikinta in ka riƙe gaskiya, Allah kuma zai taimaka ma. Ita sana'a halbi ba yunwa ke sa ta ba, ba rishin shi ba ne ba, sha'awa ce ke kawo haka, kuma da abu ne wanda ya samo asali tun daga lokacin annabawa har ya kawowa yanzu. Ba mu iya yin yadda suke, amma bakin gwargwado muna kamantawa. Ina kira ga 'yan uwana mahalba, mu yi ƙoƙari mu riƙi gaskiya, za mu zauna lahiya ko a ina ne. In Allah ya so da ka riƙi gaskiya za ka zauna lahiya.
Mai unguwa, a ƙarshe ina ce maka na ɗan autan mahalba, amma hannun nan baya da zahi.
Ga yawan kuskure kuma wai dan karambani har bindiga na sa dan ƙwallo irin ta ɗan jarida, amma ban taɓa kashe komi ba. Akwai wani yayana da ke ƙasar zamani yanzu haka yana kallon ka. Ba sani ba ko zaka bada zarci a kai mai, kuma dai ni bani cin naman mage, magana ta Allah, akwai amana tsakanina da mage. Yawa, akwai amana tsakanina da mage. Ban sani ba, yau dai ya kamata a bani zarci, kuma ya kamata a bani wani nama mai daɗi.
To alhamdulillahi, kamar roƙon da kai kuma in Allah so da To alhamdulillahi.
Kuma yayana ne. Zamani yana kallon ka, kuma shi ma mahalibi ne.
To alhamdulillahi, ya sara kan gaba.
Akwai wani karar ruwa da ke teme wayabuwa ya kashe shi, kasa kashe shi ba.
To wannan shi irin abin da ake cewa mai uwa gindin murhu.
Ba ya cin tuwon shiga.
Alhamdulillah, ni ma duk irin wani abu da zan zartar da shi ba zai zartar da wani abu mutum da gani ga shugaba Gani ga sarki.
Ga sarki.
Duka da Allah muka dogara, da shi muka dogara. Kokon baraka na miƙa shi ga sarki, kuma in Allah ya so da an ma dace, zan ce ba za a dace ba.
Wato tukunyar da kuka sha cikin ta za mu sha.
To alhamdulillah.
Ba mu ne muka godiya.